Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine 15 ga watan 8 shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi.
Tabbas.
Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, muna ɗauke da shirin nan mai taken Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau muna kashi na huɗu.
Gaskiya ne.
Kuma shiri ne wanda yake duba zamantakewa ta al'umma ta duniya baki ɗaya, musamman Afirka, a Afirka musamman Najeriya, kuma Najeriya ma a arewacin Najeriya. Amma wannan shiri bai keɓanta a iya arewacin Najeriya ba, kamar yadda muka ce muna magana ne da duniya baki ɗaya. Wato matsalolin tsaro da suke faruwa, a shirin da muka yi na ɗaya da na biyu da na uku, mun yi matashin kai kan cewa kowaɗanne al'umma suna da gudunmuwar da za su iya badawa, domin idan matsalar ta faru ta shafi kowa.
Gaskiya ne.
Baka da wata wadatar da zaka ce wannan abun ka yi ƙarhin shi, sannan talaka bai cewa wannan abun ya yi ƙarhin shi. Haka nan ita ma hukuma ba ta cewa wannan abun ba zai shafe ta ba, domin kullum zaka ji an ce an kashe sojoji, an kashe 'yan sanda, abubuwa babu daɗi. Kuma duk wanda ya buɗe baki kan a zagi talaka ko mai kuɗi, an zagi hukuma.
Gaskiya ne.
Domin an san haƙƙinta ne kare dukiyoyi da rayuka da mutunci na al'umma.
Gaskiya ne.
To, a tarihi da muka faro cewa Najeriya kullum ƙara yawa take, domin ana ƙiyasin mutane sama da miliyan 200. Kuma amma za ka samu kullum masana'antu ƙara rushewa suke yi. To shi kuma ɗan adam dole yana da buƙatar sai yana da hanyar da taro da kobo za ta iya zo mashi.
Gaskiya.
Kamar yadda mutane sukan faɗi cewa ai bai kamata a dogara da gwamnati ba, a ce kullum kowa in aka haife shi sai ta tunanin ina zai samu wani aiki jikin gwamnati. Tabbas haka ne, wajibi 'yan adam kowa ya motsa ya samu abun taro da kobo, amma ita hukuma tana da ruwa da tsaki. Abin da hukuma za ta samar, talakawa za a iya tara guda 100 su yi iyakar ƙoƙari su gaza samar da wannan gurbin aiki.
Gaskiya ne.
So to a nan sai muka ce to a matsayin mu na malaman addini, ko mu ce almajirai, ko mu ce ɗalibai, to mun san cewa gudunmuwar da za mu iya badawa shine mu haska irin abubuwan da ke cikin Alkur'ani, ko za a samu daga cikin manya masu faɗa aji su kalli abin da muke faɗa, domin abin da muke faɗan ba wai a ƙashin kanmu ba ne, muna faɗar saƙon wanda ya halicce mu ne.
Gaskiya ne.
Sai mu kalli Annabi Yusuf. A baya mun ce za mu kawo tarihin shi kaɗan, da aka hasaso cewa akwai matsala ta abinci, za a yi yunwa nan gaba. A zamanin sai aka ɗauki mataki. Annabi Yusuf shi aka ba minista na masana'antu, wato minista na albarkatun ƙasa. Duk abin da za a noma to ta hannun shi yake biyowa, shine minista. Aka ce to ai tanadin abinci saboda matsalar da za ta faru nan gaba.
A taimaki al'umma.
Wa qala al-maliku inni ara.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Kaji, sarki ne a zamanin shi Yusuf, sarkin wannan lokaci Aziz, shine ya yi mafarki, ya ce a cikin mafarki na na ga shanu guda bakwai masu mai, shine inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun, wasu ramammu guda bakwai suna cinye waɗannan ƙosassun. Ya ce kuma gaba.
يا أيها الملأ وأفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Sannan kuma can ya ce ya ga wata zangarniya guda bakwai wato mai kyau, da kuma zangarniya guda bakwai wadda take busassa ce ba koriya ba. Ya ce to ina son wannan mafarki ku fassara man shi, mi wannan mafarki yake nufi, yaya?
قالوا أضغاث أحلام.
Da ya tara malamai ya masa tambaya, sai suka ce kai, wannan yayayen mafarki ne kawai.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Suka ce mu ba mu san yayayen mafarki, irin mafarki rikitacce haka, mu ba mu san fassarar shi ba.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله.
Akwai wanda Allah ya tserar da shi daga kurkuku, sun yi zama da Yusuf, sai ya ce kai, Bayan ya yi tunani tsawon lokaci ya ce, ni ku aike ni, zan kawo maku wanda zai fassara maku wannan, ni zan zo maku da fassara wannan mafarkin. Amma ba ni ke da ilimin ba, fa arsiluni, ku aike ni. Sai aka aike shi ya tafi wajen Yusuf, Yusuf yana kurkuku.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Gaskiya ne.
Sai ya je neman ilimi wajen Yusuf, ya ce, Yusuf, ka bani labari, ya maida masa maganan mafarkin da sarkin ya ce, ina son ka bani wannan ilimin in je in ba sarki, shi ma sarki ya sanar da al'umma. Na'am.
قال تزرعون سبع سنين دأبا.
Sai ya ce, to ku ɗau mataki, matsala za a samu ta yunwa mai tsanani tsawon shekara 7. Don haka shekara 7 ne za a yi wanda za a samu amfani, shekara ta bakwai ta gabanta kuma za a samu matsala. Don haka tun da shekaru ne in an haɗa su 14, bakwai ta farko za a samu amfani, bakwai ta biyu za a samu fari. Saboda haka a yi tanadi a cikin wannan bakwai da za a samu amfani don a magance waccan matsalai da za ta faru. Kaga wannan hasashe ne na abin da ke tafi gaba. To yanzu kamar yadda muka faɗa a wancan shirin cewa ranar 1 ga watan 1 shekara 2020 an ce an haifi jariri, UNICEF ta bada cewa an haifi jariri sama da 25,000. Wannan fa wanda aka haifa asibiti aka yi mai rijista kenan, banda na ƙauyuka da wanda bai zuwa asibiti ba maron shi, kuma sun mafi yawa.
Gaskiya ne. Kai.
To kai kuma ya aka yi kana ganin irin dodon al'ummar da ake haihuwa galibin su ma ba hanyar ilimin na addini da na boko da na zamani? Ka san kuma duk wanda aka samu ba ilimin addini, ba na zamani, ba tarbiya, dole a samu 'yan fashi, dole a samu kidnapping, dole a samu ƙwace.
Gaskiya ne.
To ko ba dan su ba, ko dan zaman lahiyar kanka, me zai hana ka tuna masu makoma?
Gaskiya ne.
Kuma alhali dan adam abin da ake so ma farko ka riƙa tuna makoman al'umma kafin kanka. Wannan shine tunanin adalci, domin makoman al'umma kai din kanka shi zai zauna da kai lafiya, domin daga inda ta yamutse kai din ma baka isa ka zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
To ina so mu kalli tarihin Yusuf ɗin nan. Yusuf da ya bada wannan ya ce tazra'una sab'a sinina da aban, ya ce to amma fa ma hasattum.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Ya ce fa ma hasattum, duk abin da kuka girbe na amfanin nan, fazaruhu fi sumbulihi, ku bashi cikin zangarniyarsa, illa qalilan Mimma ta'kulun, sai dai kaɗan wanda za ku ci shine za ku fidda daga cikin zangarniyar shi.
مما تأكلون.
Kenan tun lokacin economic ne yake nuna masa cewa to idan aka sussuke abu, kamar yanzu ne ka samo buhun dawa da buhun gari, wani zai daɗewa?
Buhun dawa.
Kenan ya koyar da cewa idan aka samo to da buhun dawa da kuma wanda ke cikin zangarniya, shi kuma na zangarniya sai ya na cikin buhun daɗewa. To a batta shi kuma da gari da kuma tuwon da aka tuka, wanda zai fi daɗewa? Gari nan kuma sai ya fi daɗewa. Kenan nan yana karantar da economic ne na yadda za a yi abincin ya iya a zuwa a aje shi na wannan shekara 7 ɗin ya taimaki waccan shekara 7 ɗin ta gaba. Don haka idan Allah ya kai mu sati za mu karkare da shi tarihin Yusuf ɗin bi iznillahi ta'ala, ya ba mu irin saƙonnin da ke ciki ɗimbi na wanda mutum zai riƙa kishin abin da zai samu al'umma shi, domin ya san zaman lafiyar al'umma shi shine zaman lafiyar kanshi. Yanzu a batta ka tarbiyyantar da gidanka, ka riga ka koyar da su ilimi, ko ina ka kai su makaranta, kila London ka kai su ka dawo da su, yanzu matsayinka na mai jin daɗi. ‘Ya'yan wannan talakawan da ba su kulawa ba sai sun hana su tahowa Abuja daga Kaduna.
Gaskiya ne.
Kenan kai da ka je ka taimaki ‘ya'yanka da sauransu, to su ɗin waɗannan ba za su basu su rayu ba.
Gaskiya ne. An yi ba a yi ba kenan.
Kaga an yi ba a yi ba. Me yafi zaman lafiya irin ka hito ka wata ya ka je inda kake so?
Babu.
Don haka muna fata Allah shi taimake mu. A shiri na gaba na biyar za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.